الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ba abin da zan ce ya ku ‘yan uwa musulmi bayan gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, illa in ce Allah ya ƙara tabbatar da imani a zukatanmu. Allah ya ƙara shigar da son manzon Allah da sahabbansa a cikin zukatanmu. Allah ya ba mu ikon aiki da wannan abin da muka koya na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikakkiyar biyayya a gare shi. Maganar da malam ya fara da ita cewa sunna ta kan kama a Sokoto, to babu shakka wannan lamari ya tabbata, kuma wannan lamari yana cikin ci gaba, kuma wannan lamari har abada ba zai ja da baya ba insha Allah. Mu Ahlus sunna babban jarin mu shine karantar da mutane. Ba mu fitina, ba mu tashin hankali, ba mu hayaniya, ba mu tsokana, amma ba mu tsoro. Saboda haka zaka iske kowane saƙo, kowane lungu mun yi majalisi na karantar da Bulugul Marami ko Riyadu Salihina ko Ihya'us Sunna ko Sahihul Bukhari ko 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 ko. Me muke so? Mutane su gane addinin musulunci. To kuma alhamdulillah mutane suna ganewa. In ka duba mun yi masakwatu zobe ta ko'ina, da tsakiya, da gefen dama, da hagu, da gabas, da yamma, ko'ina ka je sai ƙara makarantun islamiyya na Ahlus sunna ake yi. Shekaran jiya ranar Talata, wata baiwar Allah da safe ta sa a buga min waya, kafar ta malam ina son ganin ka. Na ce lafiya, don Allah ka zo. Tana da wani kataferin gidan sama, ta ce wannan na ba da shi saboda Allah. Kusa inda gidan yake? Ina masallacinmu na suna da Ƙaraye? Ba ku ga wani bene gidan sama nan daidai da shi ba? A inuwarsa ake sauraron karatu? Wannan gidan saman ya koma mallakan Ahlus sunna. To kun ga mu ba hayaniya muke yi ba. Abin da muke buƙata mutane su gane, kuma alhamdulillah suna ganewa. Saboda ka kira na ga Ahlus sunna, mu kankame duk inda malamai suke, mu je mu gurfana mu yi karatu, mu sha daga maɓuɓɓuga kyakkyawa. Wannan ita ce karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan shine jarin da Usmanu dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya bar muna. Ku rabu da 'yan hayaniya, ku rabu da 'yan jayayya, ku rabu da 'yan jidali. Littafan nan dan Fodiyo a ci gaba da ɗauko su, a kakkaɓe musu ƙura, a karanta sunna zalla tana nan a cikinsu. Saboda haka muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka saurara a cikin wannan wa'azi, kuma ya sa ya narke a cikin jikinmu, kowannenmu ya zamo irin Sa'ad ibn Mu'az, irin Zubair ibn al-Awwam, irin Ali ibn Abi Talib, irin Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin Abubakar as-Siddiq, waɗanda ko yaushe gangar jikinmu ta addini ce, ruhinmu na addini ne, kuɗinmu na addini ne, lokacinmu na addini ne, komai namu mu sadaukar saboda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A mataimakin shugaban san malamai Malam Umar Mai Dama Shagari shine yanzu zai zo ya rufe muna da addu'a. Kada a manta wa'azin mata gobe da safe ƙarfe 10 na safe. E, kafin 10 kowace mace tana Shek Gumi a magidanta ma mata izini insha Allah. Sannan gobe war haka za a je garin Binji insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan taro namu Allah ka yi mishi albarka. Ya Allah, waɗannan malamai da na gabatar da nasihohi da kuma alaramomi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka saka mu malam da alkhairi. Allah ka bashi lahiya, Allah ka ƙara bashi ƙarfin gwiwa da sauran malamanmu na sunna baki ɗaya. Ya Allah, duk inda malaman sunna suke duniya ga Allah ka taimake su.
Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka rosa shirka da mushrikai. Allah ya kange makiya addinin musulunci. Allah ka taimaka ma ahlus sunna, ka haɗa kansu, ka ba su ƙarhin gwiwar raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, dukkan haɗora waɗanda mun ka sani da waɗanda ba sani ba, Allah ka kare mu. Alkhairi wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka aza mu akan shi. Allah ka wa rayuwar mu albarka. Allah ka wa zuriyar mu albarka. Allah ka zannar da mu lahiya a garuruwan mu da ƙasan mu da kuma duniyar musulmi baki ɗaya. Allah, akwai maƙiya addininka masu shishigi ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Turawa da ƙasashen yamma. Ya Allah ka karya su, Allah ka karya su. Allah ka ɗauka tutan musulunci duniya baki ɗaya. A bi hurmati alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, Bari Alaramma Barista Fodio Sa'idu Koire ya tabbatar da gobe ya isa Sheikh Gumi Juma'at Mosque cikin lokaci don karatun da za a yi ma mata.
Allah kai kowa gidansa lafiya.
A sannan Alaramma Barista Fodio Sa'idu Koire ya isa masallacin Juma'a na Sheikh Gumi gobe da safe cikin lokaci. Insha Allah don karatu za
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Sun samu matsala.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Me sakamakon su?
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ul hisab. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi tadakdakat li'azmatihi aljibalur rasiya. العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا همات الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Binji kuma sarkin yaƙin daular Usmaniya, a kuma cikin wannan gari na Binji, Binji Local Government, a kuma cikin wannan jiha ta Sokoto, wato cibiyar sunna a Afirka baki ɗaya. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. A rayuwata ina ji yau shine karo na biyu da na shigo garin Binji.
Ziyara da muka saba kaiwa ƙananan hukumomi a watan Ramadan. Na san na taɓa shigowa wannan gari. Yau kuma a jadawalin wa'azuzzuka na goron sallah a cikin wannan wata mai albarka na Shawwal, kuma Allah ya sake dawo da ni cikin wannan gari na Binji. Kuma na ga abin da ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Muna ƙoƙarin fitowa daga masauki, sai ake faɗa mana ai shi mai martaba sarki tuni wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne ya fito sauraron wa'azi. Mai martaba, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kuma shi marigayi tsohon sarki, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi. Kuma ba abun mamaki ba ne idan Allah ya ba Binji sarakuna masu son addini. Daular Usmaniyyar karan kanta a Binji a nan aka ba ta security, domin in ba ku manta ba, masarautar Binji wato masarauta ce ta sarkin yaƙin daular. Daga an ambaci kalmar sarkin yaƙi kuma, to an san akwai jaruntaka a ciki da turnuƙo da ƙundumbala da ɗauki ba daɗi don ba musulunci kariya. Wannan gari Allah ka ƙara masa albarka. Ba dogon wa'azi zan yi sosai ba, amma akwai wata matsala guda ɗaya da nake so mu fahimce ta. Akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Dan ka zama musulmi, to matsalar bata ƙare ba. Me ake so ka samu promotion ka zama? Ana so ka samu promotion ka zama mumini. Idan ka zama mumini, to a lokacin ne ka isa inda Allah yake so ka isa. Wani zai ce, a to ai duk musulmi mumini ne. Ba haka lamarin yake ba. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Ban sani ba ko an gane karatun. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. To haka kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Na'am, ka zama musulmi babban magana ce. Me yasa na ce ka zama musulmi babban magana ce? Saboda sai ka zama musulmi a lokacin ne Allah ya ɗauke ka aiki, a lokacin ka zama ma'aikaci na Ubangiji, a lokacin ne za a buɗe maka file a wajen Allah, a lokacin ne za a baka personal subhead number, a lokacin ne za a sa sunanka a cikin boca, yadda kana cikin waɗanda Allah ke karɓar ayyukansu yana biya. Amma idan baka yi kalmar shahada ka zama musulmi ba, to duk ibadar da kai wa Allah, Allah bai so. Duk abin da kai zero za a rubuta maka. Wato yadda misalin yake, mu ɗauka ƙaramar hukuma ta Binji Local Government ta ɗauki ma'aikata waɗanda suke mata aikin bayin fulawa. Na'am, da ka zo ka ga ana bayin fulawa, sai ka ga aikin yana da sauƙi, kai ma sai ka nemo aron bokiti, sai aka ci gaba da yin bayi da kai har wata ya ƙare. Bayan wata ya ƙare, an zo ana biyan albashi. Na'am, kai ma sai ka zo ka jona layi, ana biya, sai aka iso kanka. Kashiya ya ce, kai kuma ya sunanka? Ka ce Ɗan Ladi. Aka ce, to Ɗan Ladi daga ina? Ka ce Binji. Aka ce, me ke tafe da kai? Ka ce da ni aka yi bayin fulawa. Aka ce, a kai ma'aikacin local government ne? Ka ce, to ko dai ni ba ma'aikaci ba ne, da ni aka yi. Kana da file a nan? A'a. An baka appointment letter? A'a. Kana da personal subhead number? A'a. Akwai sunanka a boca? A'a. To kaka? Ka ce wallahi wata ran ma ina rigan su zuwa, da sassafe nake zuwa a yi bayi da ni. Da Allah bari in tambaye ku, za a biya ka salary? Me yasa ba za a biya ka ba? Eh, saboda kai ba menene ba. To duk wanda bai yi kalmar shahada ya zama musulmi ba, to duk ibadar da yawa Allah ba a biya. Da zai ga masallaci ana sallah ya shiga a yi da shi, zero.
Ya bi uwarsa zero, ya bi babansa zero, ya taimaki maraya zero, ya taimaka wa tsofaffi zero, ya sada zumunta zero, ya gaida makwabci zero, ya girmama malamai zero, ya zero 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 zero. Kenan ka'ida ta farko kamin a fara karɓar aikinka sai ka zama me? Sai ka zama musulmi. Kenan wannan ƙaramar magana ce ko babban magana ce? Babban magana ce. To amma wannan bai wadatar ba. Ran da ka zama musulmi ba daga nan ne za ka zama mumini ba, sai ka yi aiki tukuru kamin ka zama mumini. Allah rama in baka manta ba, wasu larabawan ƙauye sun zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalatil a'rabu.
قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Wa in tuti'u Allah.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا. إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce qalatil a'rabu, wasu larabawan ƙauye sun sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo sai suka ce amanna, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi imani. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lan tu'minu, ba ku yi imani ba tukunna, walakin sai dai ƙulu ku ce aslamna, mun musulunta. Ku yanzu musulmai ne ba muminai ba ne tukunna. Me yasa? Allah ya ce walamma yadkhulul imani fi qulubikum, har yanzu tukunna imani bai samu gindin zama a cikin zukatanku ba. Amma sai Allah ya ce wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi wa Allah da manzo biyayya, tunda dai har kun musuluntan, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku wani abu ba daga ayyukanku, Allah zai karɓa. Kenan wannan shi yake nuna akwai bambanci tsakanin wadawa, tsakanin musulmi da mumini. Na'am, bayan ka zama musulmi yanzu kai sabon ma'aikaci ne. To idan ka dage da sallah kan lokaci, sallar jam'i, biyayya ga iyaye, sada zumunta, hailala, istighfari, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautata maƙwabtaka, girmama manya, tausayin na ƙasa, da wayannan kyawawan ayyuka, sai Allah ya maka promotion, sai ka koma mumini. Sai ka koma me? Mumini. Idan kana mumini, ran nan tsautsayi ya same ka sai kai zina, sai Allah ya ce mala'iku ku ƙwace identity card din shi na zama mumini, yanzu sunansa musulmi ba mumini ba ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai yi zina ba yayin da yake zinar alhali yana mumini. Idan ka je kai sata, sai a karɓe ID card ɗinka na zama mumini, yanzu ka samu demotion ka dawo musulmi. A ba ce kai kafiri ba ne, sunanka musulmi amma ba mumini ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mumin, ɓarawo ba zai yi sata ba yayin da yake satar yana mumini. Idan ka je ka sha giya, sai a ƙwace ID card ɗinka na zama mumini, amma demotion ka dawo musulmi. A kai ba kafiri ba ne, musulmi ne amma ba mumini ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yashribul khamr hina yashrabuha wa huwa mumin, dan giya ba zai sha giya ba yayin da yake shan giyar yana mumini. Kenan aikata munanan ayyuka su za su yi ma demotion daga mumini ka koma me? Ka koma musulmi. Wannan ita ce matsalar da muke fama da ita a Najeriya. Mafi yawan musulmai a Najeriya musulmai ne ba mumine ba ne. Me yasa na faɗi wannan magana? Saboda akwai masu keta dokokin Allah da yawa, kuma wannan shi yasa muke shan wahala. Na'am, yanzu ka zagaya cikin ƙasa sai ka samu bugaggen ɗan giya kuma musulmi ne. Sai ka samu musulmi a gidan giya shi kaɗai zai iya shanye kwalbar Gulder 15 a lokaci ɗaya. Sai ka samu ana competition na shan giya, musulmi ya zo na ɗaya. Masabaka ta shan me? Kwanan nan a Turai aka yi masabaka wai ta cinye fiffiken kaza. Wai wata ƙungiya ce ta shirya gasa ta cinye fiffiken kaza.
Fika-fikan kaji aka samu aka dafa, aka zo aka tara, sai a danna ƙaraurawa, sai 'yan takara su fara ɗauka suna cinyewa. Ana ƙirga fiffiken kaza nawa ka cinye a minti nawa. Wanda ya zo na ɗaya, wai wani kafiri mai suna John wane ne wane ne, wai ya cinye fiffiken kaza 191 a minti 12. To amma wannan ai abu ne mai kyau, tunda cin fiffiken kaza ba haramun ba ne. To amma a ce ana gasa ta shan giya, a samu musulmi ne ya zama na ɗaya a wajen shan giyar. Manya a ƙasar nan, wai giyan ma ba a shan ta kwalba, wai saboda me? Wai talakawa na ganewa, yanzu sai giya ta tontom ake sha. Kawai kaga ana taro, kaga wani gwamna ya ɓare tontom ya jefa a baki, kai ka ɗauka yana shan malta ne ko wani abu, ashe wata Gulder ce mai ƙarfin bala'i, yana tsotsawa yana tsotsawa, can in ta fara ratsa shi sai ya fara wani bilinki bilinki da ido, sai ka ce ɗan wuta. Wannan mumini ne? Menene? Musulmi ne, ba mumini ne ba. Sai ka je ma'aikata a local government, da za ka je Binji local government, idan aka ɗan yi wata cuwa-cuwa ko wuru-wuru, idan aka kafa kwamiti, sai ka samu akwai Muhammadu da Umaru da Usman da wane ne a ciki. Wayannan muminai ne? A musulmai ne, ba muminai ba ne. A same ka a ministry kai kadai ka sace miliyan 37.8 kai kadai. Ɗigo takwas ɗin ya isa wani har rayuwarsa ta ƙare yana cefa ne. Kai duk ka kwashe, kuma ka ce kai musulmi ne. A kwakwala idon wani, a ce musulmi ne ya kwakwala idon, ko wani da sunan musulunci, watakila da sunan malanta, shi yasa a je a kwakwalo idon wani a kawo masa zai haɗa lakani. A sace jariri a yi tsafi da shi, a samu wayanda suka yi tsafin ko suna kiran kansu musulmai. Wani irin bala'i ne wannan? Zina ta fesu ta watsu, ka ga mazinaci kuma a cikin musulmai. Yanzu yau mutum na iya zina da 'yar makwabcinsa, aboki ya zina da matar aboki. Kai, bala'in ya wuce nan, an kai matsayin da yaya zai yi zina da kanwarsa a cikin gida. Bala'in ya wuce nan, mun samu cases a Najeriya inda uba ya zina da yasa, kuma musulmi ne. Ban gane ba. Sannan ku ce ba za mu shiga matsala ba. Kai, ku saurara ku ji. Duk taimakon da Allah ya yi alkawari zai yi a Alkur'ani mai girma, wallahi ba musulmi ya yi alkawari zai yi ba. Su waye alkawari zai taimaka? Muminai. Idan ba ku zama muminai ba, to maganar tsammanin samun taimakon Allah ku cire zuciyarku. Allah bai ba ku garanti ba, Allah bai muku alkawari ba. Ku saurara ku ci. Daga lokacin da kuka yi wa imani ku sabis, kuka masa cajin batir, to Allah ya muku manya-manyan alkawari guda biyar a Ƙur'ani mai girma. Wayannan alkawura guda biyar, kowane guda ɗaya ya ishe ku, balle a haɗa muku su gaba ɗaya. Wani alkawari ne wannan? Alkawari na farko shine ma'iyyatullahi tabaraka wa ta'ala. Allah da kansa ya ce yana tare da ku. Allah yana tare da wa? Wanda Allah ke tare da shi, akwai mai iya karya shi? Wanda Allah ke tare da shi zai wulakanta? Wanda Allah ke tare da shi zai kaskanta? Wanda Allah ke tare da shi zai tozarta? Abokin gabansa na iya karya shi? Kenan idan muna so Allah ya zama yana tare da mu, ƙa'ida ta farko sai mun zama cikakkun masu imani. Alarama, bari in baka address. Tafi cikin Suratul Anfal. Allah madaukin sarki ya ce, in tastaftihu faqad ja'akumul fatu.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح.
Wa in tantahu.
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Yayi dan birni.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت ولو كثرت وأن الله مع
Ma'al mu'minin.
Wato bayan an yaƙin Badar, sanda za a je yaƙin Badar, Abu Jahil ibn Hisham, Fir'auna hazihi al'umma, yayi wata addu'a. Yace ya Allah, da mu da Muhammadu, ya Allah, wanda ka san shine kan bata, wanda ka san shi ya yanke zumunta, wanda ka san shi ya zo da abin da baka so, ya Allah, gobe ka halakar da shi. Gobe ka yi me? Wai ka ji Abu Jahil ne, wai shi da Muhammadu, wai wanda ba kan kaji shegantaka, wai wanda ba kan gaskiya yake ba. Kun san dalili? Wanda bai kan gaskiya ko yaushe ya fi tuhumar wanda ke kan gaskiya da cewa shi ke kan bata. Mutum shi ne kan bata, kai kuma kana kan sunna, to amma ya fi tuhumar ka. Shi yasa Qur'ani ya ce innal ladzina ajramu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Allah ya ce innal ladzina ajramu, lalle mujrimai, criminals, yan ta'adda, masu saba dokokin Allah. Allah ya ce kanu minal ladzina amanu yadhakun. Wani abun ban tausayi kuma su ne in sun ga masu imani sai su rinka yi masu imani dariya. Su rinka yi wa dariya masu imani, wai sun ga ƙauyawa, sun ga gidadawa, da sun ganka da dagagge wando sai a ce ka tsallake ruwan sake. Ba haka ake faɗa ba? Ko kuma a ce masu sa wandon ƙannansu. To amma ku lura da wani abu guda ɗaya. Ku kalli Fulani. Fulani. Eh? Suwa? Fulani, musamman Fulani na daji da sauransu. Ya wandonsu yake? A ɗage. Kun san me yasa wandonsu yake a ɗage? Saboda jikokin Shehu Ɗan Fodiyo ne. Ko ba jikokin Shehu ba ne? Shehu ba barbare ne? Ba haushe? Ba menene? Ba Fulatani ko? To Fulani ya kuka ga suna sa wando? A ɗage sama ko? Ai wannan ɗage wannan da kuka gani wai har ana cewa kafi shanu wuya. Babu, sunna ce suka koyo daga wajen kakansu Shehu Mujaddidi. To kai kuma sai ka zo ga mutum da ɗagagge wando kana dariya ka gan shi ɗan ƙauye. Wai kafi shanu wuya. Ko ka gan shi da gemu, in ka ga ɗan taure a ce ostaz. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Bayan haka fa'ala rama wa iza marru.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Idan criminals masu laifi 'yan ta'adda suka zo za su yi kiliya da masu imani, ya ta gama zun, sai su rinka zundansu, a rinka zumbura da baki ana isu ne masu sabon addini na su ne, wal wahabiyatu da wahabiyatu su ne. Bayan haka fa, bayan haka.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Allah ya ce wa idan qalabu ila ahlihim, idan kuma suka juya su wa'annan masu laifi masu saba dokokin Allah suka koma zuwa ga iyalansu, kuma sai su koma suna alfahari, suna ganin su wata tsiya ce, amma sun manta sun bar dokar Allah, sun bar sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Wa iza ra'awhum, in suka ga masu imani wa'anda ke kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalu, sai ka ji suna cewa inna ha'ula'i, lalle wa'annan ladallun, ai batattu ne. Ba zan manta ba wani yana gaya mun an kai shi ƙara wajen baban shi saboda ya shiga izala. Baban shi ya kira shi ya ce kai, an ce kun shiga izala, ni ba ma izala ce tafi bani haushi ba, sallah kuma an ce ta sayarwa ce, wai sallar yin izala ta sayarwa ce. Sai ce to baba ka duba da kyau mana, idan har sallar mu ta sayarwa ce, me yasa tamu ta sayu, ita ake siye a kasuwa ba a sayan tasu? Ai me Allah ya ce a gaba da raba?
وما أرسلوا عليهم حافظين.
To sai ga Abu Jahil yana addu'a yana ya Allah, Duk cikinmu wanda bai da gaskiya, mu da Muhammadu ka halakar da shi. Washe gari kuma Allah ya halakar da su Abu Jahil a yaƙin Badar. To sai Allah ya ce in tastaftihu, in kun nemi buɗi kun yi addu'a, faqad ja'akumul fatahu, ga ansa addu'a ku ta zo. Allah yana magana da su Abu Jahil da kafiran Makka. Allah ya ce wa in tantahu, amma idan kuka tuba kuka gyara, fa huwa khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku. Allah ya ce wa in ta'udu, in kuka sake dawowa kuka yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce na'ud, za mu dawo mu ba Annabi nasara. Walan tuguniya ankum fi'atukum shay'an walau kasurat. Duk taron dangin da kuka yi don ku yaƙi Annabi a yaƙin Badar, taron naku ba zai amfane ku da komai ba ko ya fi haka yawa, in ji Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce wa anna Allaha ma'al mu'minin, Allah yana tare da masu imani. Akwai inda Allah ya ce wa anna Allaha ma'al muslimina? Da suwa Allah ya ce yake tare? Ma'al mu'minina, masu imani. Ya ku bayin Allah, in kuna so Allah ya zama tare da mu, sai mun tuba mun gyara. Masu wasa da sallah su daina, a lura da sallah. Wanda bai zuwa jam'i masallaci ya rinka zuwa jam'i. Wanda bai tarbiyyar 'ya'yansa ya tarbiyyaci 'ya'yansa. Saurayin da bai da sana'a, wal fauru da gaggauta fararun farilla, ya je ya nemi sana'a. Wanda bai zuwa makaranta koyan addini ya je ya koyo. Mazinata a tuba, mashaya giya a tuba, 'yan wuru-wuru a tuba, 'yan babakere and handamization a tuba, 'yan murkususu a tuba. Mu gyara ayyukanmu duka, mu koma zuwa ga Allah. Allah sai ya zama yana tare da mu. In Allah ya zama yana tare da mu, babu mai iya wulaƙanta mu. Amma kana shan giya, kafiri yana shan giya. Ka yi ƙarya, kafiri ya ƙarya. Ka ci riba a kasuwa, kafiri ya ci riba. Ka ga mota ga carbi a rataye, an yi fakin ɗinta a ƙofar gidan giya. Ina direban motar? Ya shiga gidan giya zai sha. Kafiri ya ga carbi a mota, ai ya san motar musulmi ce. Mutuncin musulunci da musulmai zai zube ko ba zai zube ba? Zai zube. To kuma Allah ba zai taimake mu ba, mun rinka shiga wulakancin da ba mu san kanshi ba kenan a cikin rayuwarmu. Wannan shine alkawari na farko da Allah maɗaukin sarki yayi wa masu imani. Allah zai kasance tare da su. Ya Allah, ka kalli halin da muke ciki a Najeriya. Ya Allah, ka kalli halin da musulmi da musulunci suka shiga a Najeriya. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara ayyukanmu, mu zama mumine na gaskiya domin mu samu taimako a wajenka ya Allah, domin ka kasance kana tare da mu. Alkawari na biyu da Allah ya wa masu imani shine Allah ya musu alkawari duk inda suke sai ya taimake su. Wanda Allah ya taimaka, akwai mai iya karya shi? Wa ya taimaki Annabi Nuhu ya halakar da duniya gaba ɗaya? Wa ya taimaki Annabi Hudu ya turo tsawa ta halakar da Adawa? Ya turo iska ta halakar da Adawa? Wa ya taimaki Annabi Salihu ya turo tsawa ta halakar da Samudawa? Wa ya halakar da Fir'auna zil autad? To duk wanda ya ce zai cutar da musulunci, in kun zama masu imani, Allah ya alƙawarin zai taimake ku akan shi. Duk yadda ya buga bai iyawa. Ya za ku samu wannan? Alarama, Allah maɗaukin sarki ya ce inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Ya ce wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Ya ce wa inna jundana.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Kai, ku ce Allahu akbar. Ku saurari magana kai tsaye daga Allah. Taimakon wa muke nema? Allah. Banda Allah ba wanda muke neman taimakon shi. To Allah ya ce in muna so bai taimake mu sai zama mu zama mu'minai. Dan muna musulmai, wannan ba zai sa Allah ya taimake mu ba. Kawai sunan mu musulmai, a wannan bai wadatar ba. Mun rinka shan wahala da kaskanci sai mun samu promotion mun zama mu'minai. Allah ya ce inna lanansuru rusulana, lalle mu inji Allah mun yi alkawari za mu taimaki manzanninmu inji Allah. Allah ya cika wa manzanni wannan alkawari. Allah ya taimaki Annabi Hudu, Allah ya taimaki Annabi Nuhu. Da mutane suka bijire suka matsa masa lamba, ruwa Allah ya kawo ya cika duniya. Annabi Lutu Allah ya taimake shi, garin gaba ɗaya aka cicciɓi garin, mala'iku suka yi wa garin upside down. Annabi Hudu Allah ya ba shi nasara. Ku ga ƙarfi irin na Fir'auna, amma Allah ya ba Annabi Musa nasara ya tsallakar da shi, aka nutsar da Fir'auna a cikin teku. Wannan aikin waye?
Aikin Allah. Allah ya ce alkawari zai taimaki annabawa, zai taimaki manzanninsa, kuma Allah ya cika wannan alkawari, ya taimaki manzanni. Sai Allah ya ce wallazina amanu. Allah ya ce na yi alkawari masu imani mumini zan taimake su, in ji Allah. Allah bai ce wallazina aslamu ba da waɗanda suka musulunta, sai ya ce wallazina me? Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani suka zama muminai. Allah ya ce ya yi alkawarin zai taimake su, in ji Allah. Kai, ashe bala'in da muke ciki, ‘yan uwa, mu muka jawo kanmu. Me yasa muka jawo kanmu? A cikinmu ake samun masu saba dokokin Allah. Ka ci amanar 'ya'yanka, ka ci amanar matanka. Ku zagaya ku ga yadda ake zaman aure, ku ga yadda mazaje suka ɗauki aure a halin yanzu. Wallahi in wata mata tana baka labarin zamantakewar gidan mijinta sai ka fashe da kuka. Ka ci amana Allah, ka ci amana addinin Allah, kuma ka ce kai musulmi ne, amma baka zame mana kyakkyawan wakili ba. Duk inda za a saba wa Allah da kai. Kwanan nan wani fa da sunan musulmi yake cewa talaucin da ake fama da shi, shi yana gode wa Allah, yana so Allah ya ƙara talaucin. Aka ce saboda me? Yace shi mazinaci ne, kuma baya son ya ɗauki cutar ƙanjamau, saboda haka baya zina da karuwa, shi sai da mata aure yake zina. Yace to in ba a talauci, yaya matar aure za ta shiga garari har ta fito ya zina da ita? Wai musulmi ne shi, zinan ma da matan aure yake yi. Da matan aure. Ka san bala'in da ke cikin zina da matar aure? Ka san hatsarin da ke ciki? Matar aure ka yi zina da ita. Jiya mun yi wa'azi a cikin garin Kaduna, lakca muka yi a makarantar mata, sai wata ta rubuto takarda da sunan tambaya. Aka gabatar mun da takarda, nace kar ku karanta wannan takardar. Kun san abin da ke ban mamaki? Wai ta shiga halin kakanikayi da matsi, shine ta je wajen wani domin ya taimake ta. Mata aure ce, ya sa mata sharɗi sai in za ta yi dai zina da ita. Wannan damar ta ƙi, haka haka har ta shiga garari ta rasa yadda za ta yi, ta ba shi haɗin kai ya yi zina da ita kamin ya taimake ta. Ta ce to yanzu gashi ta ji wa'azi, ya za ta yi ta tuba ta koma zuwa ga Allah? Ku zagaya ofis ofis namu ku ga yadda ake zina da matan aure. A kawo mata aure ta zo tana aiki, watakila don ta samu abin da za ta je ta tallafa a gida, ta riƙe 'ya'yanta su samu ilimi. Oganta shi kuma a ofis a daidai wannan lokaci shi kuma babbar buƙata sai ya zai zina da ita. Yana faruwa ko baya faruwa? Ku zagaya ku ga abin da ke faruwa. Ku je bankunan mu ku ga abin da yake faruwa. Ku je asibitoci. Yau idan kana da 'ya mace ko matarka, hankalinka ba zai kwanta ba, baka ma san yadda za ka yi da rayuwa ba. In asibiti ta je, likitan an samu fasiki so yake zina da ita. Ya zo ta shegantaka da likitoci suka gano, da abin da ya taka kara ya karya da wanda bai taka kara ya karya ba, sai ya ce sai ya ga tsiraicin mace. Da ya ga mace kyakkyawa ce, sai ya san yadda zai kirkiro hanyar da zai taba jikinta, saboda fasiki ne. Ba wai maganar lafiyarta ba, shi ya ga tsiraicin ta ya taba jikinta ne bukatarsa. Idan makaranta ka kaita, in ba sa'a ba, lakcara da yake mata lakca a jami'a shi zai ƙoƙarin sai ya yi zina da ita. Idan ta shiga tasi, direban tasin yana neman ya zai yi zina da ita. To ina za ta shiga? Ina za ta sa kanta? Kuma masu aikata wannan aikin, in ka bincika kuma sai ka samu musulmai ne. Menene? Musulmai ne. Yanzu wannan mun shiga bala'i, ya zai daga hannu ya addu'a Allah ya saurare shi? Kuma shi kadai sai ya jangwalo bala'in da zai auko kan al'umma musulmai. Shi kadai ya jangwalo, ya zama ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. Ƙarshe sai ya tsokano bala'in da zai hau kan al'umma musulmai, ba san ƙarshen bala'in ba. Domin Allah in ya tashi turo bala'i, idan an fusatar da shi, bala'in baya ware liman da ladan, da liman da ladan da ɗan giya da kowa bala'in ke rutsawa da su, sai an je lahira kamin a bambanta. Kenan idan muna son taimakon Allah, ya ku bayin Allah, a halin da musulunci da musulmai muka samu kanmu a wannan ƙasa, to dole musulmai sai mun gyara halayenmu, mu zama masu imani waɗanda suka cancanci su samu taimakon Allah. Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya.
Allah ya ce tun a nan rayuwar duniya mun yi alkawari za mu taimaki masu imani. Allah ya ce wa yawma yaqumul ashhad, sannan ranar tashin alkiyama, ranar da shaidu za su tashi su ba da shaida, a wannan rana ma Allah ya ce ya yi alkawari zai taimaki masu imani. Allah ka taimake mu. A waccan aya sai Allah ya ce wa kana haqqan alaina. Allah ya ce ya kasance haƙƙi ne a kanmu. Menene haƙƙin? Nasrul mu'minin. Za mu taimaki masu imani, in ji Allah. Suwa Allah ya ce zai taimaka? Masu imani Allah ya ce zai taimaka. Ɗan luwaɗi mai imani ne? Ku je Abuja ku gani yadda ake kama karuwai ɗakuna, haka ake kama wa samari ɗakuna ana luwaɗi da su. Kaga yaro ya bar ƙauyensu, ya ƙi ya tsaya ta baban shi noma, ya ƙi ya sana'a, shi ba zai zama kafinta ba. Ya rena wa teloli hankali, shi yana ga sana'a tela ya fi ƙarfinta, ya fi ƙarfin ya kafa shagon tireda, ya fi ƙarfin sai da tattasai da tumatir. Wai shi abin da yake buƙata kawai ya sa riga mai kyau, ya shiga mota mai kyau. Kawai ka ji yaro ya tattara ya koma Abuja, baka san me yake yi ba, ba sana'a, ba wani takamaiman aiki, ya tare yana Abuja. Bayan wasu watanni, wata ran sai ya gan shi da wata 'yan mota 307, ya ɗinka 'yar galila, yana ɗan shining, ya zo ganin gida a Binji. Kar ya saurin baka sha'awa, bincika me yake yi Abujan tukunna. In ya ce aiki muke, tambaye shi wani irin aiki. In ba sa ba sai ka samu aikin shine ya goho a sakace shi ta baya. Wannan abun sha'awa ne? Akwai lalacewa kamar wannan a wajen matasa? Ga mutane nan 'yan boko mu da 'yan siyasan mu sun samu kuɗi a hannunsu, maimakon su yi amfani da kuɗin a taimaki al'umma, da shi suke amfani kuɗin su lalata tarbiyyar 'ya'yayenmu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wa'anda ya ɗauka wa alƙawari zai taimake su, wa'anda Allah ya ɗauka wa alƙawari zai kawo musu gudunmuwa, zai kawo musu agaji in sun shiga halin kakanikayi. Suka ɗaga hannu suka ce ya Allah ka kawo mana taimako, Allah zai kawo ta nan take. Allah ya ce wa'anda ya wannan alƙawarin su ne mumine na gaskiya. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Bai ce wa kana haqqan alaina nasrul muslimina ba. Ba musulmai Allah ya yi wa alƙawarin taimako ba, mu'minai Allah ya yi wa alƙawarin taimako. Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Ya Allah ka sanya mu cikin mu'mine na gaskiya ya Allah. To ku saurara ku ji. Alƙawari na uku da Allah ya yi wa mu'minai shine ya musu alƙawari zai ba su kariya. Zai ba su me? Kariya. Duk wanda ya shirya maƙarƙashiyar ya zai wulaƙanta su, ya zai karya su, to su bashi da Allah, Allah zai karɓa musu fada. Allah rama idan ka je suratul hajji, Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, yudafi'u anil ladzina amanu, yana ba masu imani kariya inji Allah. Duk shirin da aka yi domin a halakar da masu imani ko a karya su ko a ƙasƙantar da su, Allah ya ce shi ya yi alkawari shi ne zai ba masu imanin kariya. Wannan aikin shi ne. Ya aka yi aka shiryo makirci sai ya faɗo a kanmu, Allah bai kare mu ba. Wannan ya nuna ba mu cika sharɗin da Allah ya ce mu cika ba. Menene sharɗin? Shine mu zama masu imani na gaskiya. Shi yasa da Allah ya ce inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu, sai Allah ya ce inna Allaha la yuhibbu kulla kawanin. Allah baya son dukkan mai yawan ha'inci. Duk mai ha'inci Allah ya ce baya son shi. Na'am, akwai masu ha'inci cikin musulmai ko babu masu ha'inci cikin musulmai? Akwai su. Yanzu yau zaka ɗauko yaro ka sa shi a cikin shago, ko kana so ka koya masa sana'a, ba damuwarsa ya koya ya ci gaba kai ka ci gaba ba. Irin rigar da kake sawa ran da aka kawo shi, shi ma ita yake so ya fara sawa a ranar. Kamin ka ankara in ba sa aka yi ba, makwabtanka a kasuwa su za su zuga yaron su sa ya fara sata dukiyarka. Kamin a ankara sai ka ga yaron ya zama shirgegen barawo, in baka yi hankali bai durƙusar da kanka ya durƙusar da shagon gaba ɗaya. Yanzu yau da za ka ga yaro yana yawo a gari bai da aikin yi, ka ce kai yaro ya sunanka? Ya ce ɗan Asabe. Ka iya mota? Ya ce eh na iya. To kaga anguwar mu ɗaya da kai, kuma ina girmama babanka, kuma ga babanka cikin wahala, bari in taimaka in saba maka aikin yi da zaka rinka yi domin ka rinka taimakawa tsoho da tsohuwa, kai ma ka rungumi kanka, kai ka karu ni na karu. Ya ce to Sai ka siyo mota Golf ka bashi, ka ce ga wannan ka rinka kabu kabu da ita, kana kawo balas. Idan ya kawo ɗaya, biyu, uku, kamin na huɗu yanzu ba ta kai yake yi ba. Ya za a ce shi ma ya yi mota kansa? Abin da ya fara yi kenan. Kullum in ya zo sabuwar ƙarya zai zo maka da ita. Yau ya ce maka ya yi ne a gareji saboda kuloci ya kwance, alhali ƙarya yake yi, shi ne ya kwance alƙawarin da kuka yi tare da shi. Gobe ya ce maka tana overflow, matsiyaci shi ne ya yi overflow. Ya zama mai ha'inci ko bai zama mai ha'inci? Yanzu za ku zo ku ga mutum kuna ganin shi mutumin kirki, ku ɗauki ‘yarku ku ba shi aure, da ta haifu ɗa ɗaya, biyu, idan ba sa'a ba sai ya ƙirƙiro abin da zai wulaƙanta ta yi gaba, kuma ya koro ta ta dawo gida da 'ya'yan. Daga ran da ta dawo gida da 'ya'yan, in aka yi wasa sai an yi shekara 3, 4, 5 bai ma taɓa zuwa ya ga yaran ba. Kai uban yarinyar, kai zaka ciyar da 'ya'yan wancan katon banza, kai zaka saya musu magani in ba su da lafiya, komi kai zaka yi tun da yakka ce ta haifo su. Shi kenan ya sha ka a masalla, ya sha banza, ya je ya ci gaba da harkokinsa. Yanzu kuma tunaninsa yarwa zai ƙara zuwa ya yaudaro ya sata cikin wannan hatsari. Yanzu babban bala'in da ake ciki kenan. Aikin gwamnati ha'inci, kasuwa ha'inci, masu hada abu mai kyau da mara kyau ha'inci, ka samu akwai musulmai a ciki. Yau idan ka je gidan mai zaka sha mai sai ka sa ido, in ba haka ba shi mai zuba maka man tunaninsa ya zai ya cuce ka. Dama da wani ya zo ya sha mai ₦750, to ba zai goge abun daga jikin mita ba. Kana zuwa yana ma surutun banza, yana yaya za a sanya maka injector cleaner, ɗauke hankalinka yake so ka yi. Kana yi ya tura ya fara matsawa, to ya za a yi full tanki? Eh, ka sha man 4,000, ya ƙara maka 750, ka ɗauki 4,750 ka bashi, ya murƙushe sauran aljihu, sauran su shiga akawun ɗin gidan mai, kuma daga baya a zo a biya shi albashi. Wai da wannan kuɗin zai ci abinci, da wannan kuɗin zai ɗinka riga ya sallah da ita. Wai ce maka Allah zai karɓi sallah da wannan rigar? Da wannan kuɗin zai ciyar da iyalansa. Shi ya dogara ne 100% da cin amanar bayin Allah, aikinsa kenan. Ko kuma yana gama zubawa yana maka surutu ya ɗauke hankalinka, ya yi wuf, ya yi kilinin, sai ya ƙara maka ₦500. Da ka ce ya haka, ya ce baka gani ba ina nuna maka ai tun ɗazu. Sai ya samu wace ƙofa zai biya cuce ka. Idan yadi ka je za ka saya, in baka yi sa'a ba, wai haka da yake yana aunawa, a kowanne yana rage wani adadin mitoci, shi kuma da wannan zai fitar ya samu ƙarin kuɗi da shi zai je ciyar da iyalansa. Wai kuma sai mun shiga bala'i mu ce Allah ka raba mu da azzaluman shugabanni da suka danne mu. Kai ma azzalumin ne ka danna na ƙasa, da kai ka je can sama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kai ka samu ciyaman na local government, da local government ta shiga uku. Da kai ka zama gwamna da ba a san irin satar da za ka yi ba. To daga yaushe za a gyara? Inna Allaha la yuhibbu kulla kawwanin kafur, mai yawan butulci. Akwai butulcin da ya wuce Allah ya baka ni'imar addini ka zo kai wasa da ita? Wani irin butulci ne kai wannan butulcin a wajen Allah? To wannan shi yasa sai bala'i ya faɗo mana, abokan gabanmu su samu nasara a kanmu. Saboda me? Saboda ba mu cika ka'idar da Allah ya ce in mun cika zai ba mu kariya ba. Cewa inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana ba masu imani kariya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu ku ga yadda aka mai da jinin musulmi a Najeriya. Zubar da jinin musulmi kawai ake. Kun san ba abin da ya fi ba da haushi? A kashe musulmi kuma a masa sharri a ce shine ɗan ta'adda. Ko bai faruwa? Kwanaki muna semina a Abuja, ran da za mu taso daga semina, a rana aka samu an yi bulokin kan hanya, waɗanda ba musulmai ba. Kun san wani abin ban mamaki? Akwai cocin da sun tattaro musulmai sun zuba a cocin, za su sa wa cocin wuta da musulman ciki duk a ƙone su. Allah ya sa jami'an tsaro suka zo suka kuɓutar da musulman. Da sun samu daman ƙona cocin da musulmai a ciki, 'yan jaridu za a kira a nuna musu cocin a ce musulmai ne suka ƙone ta. A nuna gawawwakin musulman da aka ƙona, su ce kuma wa'annan duk 'yan addininmu ne aka ƙona mana, sai gwamnati ta biya mu diya. Da shi za a yi amfani kuma a tallata a ce mu ne 'yan ta'adda, alhali mu aka yi wa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wani irin makirci ne wannan? Wace irin dasisa ce aka turo wa al'umma? A Gombe wata coci suna ibada su, kawai wasu suka zo akan abun hawa suka buɗe musu wuta, sai da aka kashe wajen mutum 10, aka raunana wasu mutanen akan mashin suka zo kuma suka gudu, ba kama su ba a lokacin. Hankali ya tashi saboda ana zargin suwa suka yi, musulmi ake zargi. Shugabannin addinin Kiristoci har hankalinsu ya tashi, an fara manganu masu zafi. Da aka ci gaba da bincike sai gashi an kama wanda ya yi abun. Kun san wani abun mamaki? Ba musulmi ba ne kuma ba ɗan jihar Gombe ba ne, ba ma ɗan arewacin Najeriya ba ne. Daga kudancin Najeriya aka turo shi, ya zo ya ta'addanci a coci don ya haddasa fitina da faɗan addini a cikin garin Gombe. Sai ga shugaban kan na jiha da kansa ya fito a talabijin yana jawabi, yana mu yi haƙuri mu yafe wa juna, mu musulmi da kiristoci a wannan jiha lafiya ƙalau muke zaune, amma da an ga wani bako da ba a san shi ba to a yi rahoton ɗin shi wajen 'yan sanda. Da ba a kamo su ba, da ɓallewa za a ce musulmai ne suka yi a yi ta'addanci a kansu, ko da ba abin da zai faru kenan ba. An je an sa bom a headquarter ta mobile, aka karya katanga, aka je aka sa bom a ɗakin da ake aje makamai aka kwashe. Su aka fara tunanin suka yi musulmi. Sai da muka yi kwana 40 muna alƙanuti a masallatai, ya Allah ya tona asirin. Kuma daga ƙarshe Allah ya tona asirin, ba musulmi ko ƙwara ɗaya cikin wayanda suka yi. A Adamawa, a Mubi, an sa bom a coci, aka kakkashe mutane da yawa. Kun san wani abun mamaki? Har waɗanda ba musulmai sun fusata a ƙauyuka sun fara kashe musulmai. Da aka yi bincike sai ga gwamnan Adamawa da kansa Murtala Nyako. Ko a wannan Ramadan sai da chief of staff ya maimaita mana wannan magana a gaban gwamna. Da suka yi bincike sai aka samu waɗanda suka zo suka sa wannan bom suka yi wannan kisan gilla ba musulmai ba ne, kuma ba ma 'yan arewacin Najeriya ba ne. Shi gwamnan ya fito ƙararrama ya faɗi ƙabilarsu, dukkansu inyamurai ne. Suka zo suka sa bom a cocin, aka kama su. Gwamnati ita ta ba da motar da aka ɗauki gawawwakin aka mayar garuruwansu, ta ba da kuɗin da za su yi biki na binne gawawwakin a bisa al'adarsu da addininsu. Ta ɗauki kuɗi naira miliyan 1 ta taimaka wa kowane family cikin familin waɗanda aka yi wannan ta'addanci. Amma waɗanda suka yi musulmai ne? Ba musulmai ba ne suka yi. A miya barkatai duk kun karanta a jaridu, masu karanta a intanet sun karanta, matasa ne ba musulmai ba suka je kokin church za su ɗana bama-bamai. Allah ya tona asirinsu, aka bi su da gudu, musulman anguwa sun taimaka wajen aka kama su, ba musulmi ko ɗaya a cikinsu. Da kuma aka zo aka bincika, kowa da bom a hannunsa. Cikin bom ɗin akwai wanda in ya tashi zai iya rusa mita 200. Sai aka zo ana magana banza da wofi, wai wata rigima ce tsakanin wane ne da wane ne, amma ba ta'addanci ba ne, rashin jituwa ne. Kaddara da sun samu daman jefa bom a cocin, an ƙona cocin, suwa za a tuhuma? Suwa za a ce suka yi? Allah ya tona musu asiri. A Kaduna an samu wanda ya shiga gidan gwamnati da mota da gudu, aka dakatar da shi yaƙi, jami'an tsaro suka buɗe wuta, an ji ƙarar fashewar wani abu, da aka kamo shi kuma ba musulmi ba ne, an kwantar da shi asibiti kamin ya mutu. Ba menene ba? Ba musulmi ba ne. A Jos nan ma a wata coci, har hukumar tsaro ta ƙasa ta fito ta yi magana a jarida, ita da kanta ta tabbatar da ba musulmi ba ne kuma ba ma'aikacinsu ba ne. Ya je ya yi yunkurin sa coci a cikin bom a cikin wata coci, da ya samu nasara suwa za a ce suka yi? Musulmi za a ce suka yi. Cikin Ramadan ɗin nan an kai wa Dr. Ahmad Gumi hari da bama-bamai a kan mashin cikin wannan Ramadan ɗin. Ƙarshe bom ɗin ya tashi, mutanen suka mutu. Ya faɗa a wajen tafsiri, ya tura an ɗauki hotunan su gaba ɗaya, ba musulmi ko ƙara ɗaya ciki, kuma ba 'yan jihar Kaduna ba ce, daga kudancin Najeriya aka turo su. Kenan yanzu shi musulmi ma a Najeriya bala'i kashi biyu. Ga bala'in kashe shi da ake ana zubar da jininsa a banza. In an kashe musulmi yanzu Kashe jinin akuya ya fi jinin musulmi daraja. Domin yanzu ka kashe wa mutum akuya, zai iya kai ka ƙara a kotu a karɓo maka haƙƙi. Duk jinin musulmai da ake zubarwa, wa ke karɓo haƙƙinsu? Babu mai karɓo haƙƙinsu. Bayan an kashe ku kuma a yi farfaganda a ɓata muku suna a duniya, ce ku ne 'yan ta'adda. Kuma a yi rashin sa'a baku da jaridu, jaridun ba naku ba ne, kafafen watsa labaran ba naku ba ne, ku ba ku da muryar da za ku iya isar da saƙonku a ji halin da kuke ciki. Sai a dake ku, kuma wanda ya dake ku kuma ya riga ku kai ƙara. Da wannan aka ɓata wa musulmai a duniya suna, alhali makirci ne shiryayye. Amma me yasa suke shiryo wannan makircin har ya ta'asiri? Shine akwai gudunmuwar da muka bayar. Me gudunmuwar da muka bayar? Saba dokokin Allah, saba karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin Allah ya mana alkawari cewa idan har wato mun zama mumine na gaskiya, to shine mai ba mu kariya. Yanzu wannan tonon asirin da Allah yake musu, muna ɗan cin moriyar 'yan burbuɗin masu imani na gaskiya da suke cikinmu ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji tausayin mu. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi aiki da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin mu samu irin wannan kariya da Allah maɗaukin sarki ya mana alƙawarinta. Abu na huɗu da Allah ya alƙawarin zai yi masu imani, idan masu imani sun yi imani na gaskiya, shine istikhlaf. Allah ya ce sai ya mai da ku shugabanni a bayan ƙasa, sai ya zama magana da kuka faɗa ba mai iya ɗaga ta. Yanzu musulmai ba haka suke ba. Yanzu musulmai ba haka suke ba. Yanzu musulmai su ne abin tausayi, su ne abin tausayi a cikin ƙasa. Ba ma mai tuntuɓar su, ba ma mai jin ta bakin su. Su ne kullum suke cikin tsoro da firgici. Gwamnoninku ba su tsira ba, balle ciyamomi, 'yan majalisunku ba su tsira ba, ba wanda ya tsira. Duk kowa a tsorace yake, kowa na cikin tashin hankali. Saboda me? An tsokani Allah, mun tsokani fushin Allah. Idan muna so Allah ya gyara mana, dole sai mun gyara. Idan muna so Allah ya ɗaukaka mu, dole sai mun gyara halayenmu. Kada mu ɗauka akwai wanda bai da laifi. Ni ina da laifi, alaran ma kana da laifi, kowa yana da laifi. Kowa ya gane laifinsa tsakaninsa da Allah, ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Domin shi Allah ƙa'ida guda ɗaya ke da ita: abin da kai shi Allah zai maka. Abin da kai shi Allah zai maka. In kai na ƙwarai ka ga na ƙwarai, in kai tsiya ka ga tsiya, ba ruwan Allah. Dama shi ba babanka ba ne, ba kawunka ba ne, ba ku da alaka ta jini, ko kabila bai da ita, balle ka ce yaran ku ɗaya. Kana masa iya shege zai turo ma bala'i. Idan kai na ƙwarai ya maka na ƙwarai. In ka taimaki addinin Allah, Allah ya taimake ka. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In ka cika wa Allah alƙawari, Allah ya cika maka. Wa aufu bi ahadi.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
In ka ambaci Allah ya ambace ka. Fazkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In kai wa Allah kaidi ya mayar maka da kaidi. Innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا.
To kaka.
وأكيد كيدا.
To kai suka baro.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
In kai wa Allah makaru ya maida maka makaru. Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله.
Idan kai mukada ya mayar maka da mukada. Innal munafiqina yukadi'una nasa.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da za a je yaƙin Qadisiyya, yaƙi ne wanda aka yi da Farisawa.
Waɗanda a lokacin suna cikin super powers na duniya. Saboda yaƙi ya yi zafi, Sayyidina Umar da kansa ya ce shi zai jagoranci bataliyar da za a je fagen daga da ita. Sayyidina Aliyu ya zo ya same shi ya ce, ya amiral muminin, to idan kai ka tafi fagen daga, ka tafi ƙasar Farisa yaƙi, wa za ka ba wa shugabancin daular musulunci? A'a, ka samu wani ka sa ya jagoranci tawagar. To Sayyidina Umar mai karɓan shawara ne, ya ce to wa kake gani ya kamata in sa ya jagoranci wannan runduna mai muhimmanci? Sai ce ina baka shawara ka sa Sa'adu ibn Abi Waqqas. Waye Sa'adu ibn Abi Waqqas? Sa'adu ibn Abi Waqqas kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Idan annabi yana zaune da sahabbai sai hango Sa'adu ibn Abi Waqqas yana zuwa, annabi sai kalli sahabbai ya ce haza khali falyurini mur'un khalahu. Sai annabi ce ga kawuna nan yana zuwa, idan akwai mai kawu irin nawa ya nuna mun. Kana da kawu, amma irin kawun annabi ba irin na annabi ba. Sai ya ce ka sa Sa'adu ibn Abi Waqqas. Me yasa Sayyidina Aliyu ya ce a sa Sa'adu ibn Abi Waqqas? Saboda dalilai guda biyu. Shi Sa'adu ibn Abi Waqqas annabi ya masa addu'a. Annabi ya masa me? Addu'a. Wace addu'a annabi ya masa? Annabi ya ce Allahumma saddid ramiyatahu wa ajib da'awatahu. Ya Allah, idan Sa'adu ibn Abi Waqqas zai yi harbi da kibiya, kar ka bari ya kuskure. Shi bai harbi da kibiya ya kuskure. Inda ya ɗauko kibiya ya ɗana a baka ya ja ya saitinka zai sake, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area. Mala'ikan mutuwa sai ya on your marks. Abu na biyu, annabi ya masa addu'a ya ce ya Allah ka ansa addu'ar Sa'ad. Sa'ad in ya daga hannu ya roki Allah, kamin ya sauke hannun Allah ya karɓa. Kenan kaga shi wannan kwamanda in an tura shi fagen daga da abu biyu yake yaƙin kafirai. Yana yaƙin su da kibiyarsa, sannan yana yaƙin su da addu'arsa. Wannan yasa sai na Umar radiyallahu anhu sai yadda sai ya ɗauko Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya sanya shi ya ce to kai zaka jagoranci wannan bataliya. Amma kamin Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tafi fagen daga, sai na Umar ya zaunar da shi ya fara mashi wa'azi. Ya ce ya Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qila khalu rasulillahi wa sahibu rasulillah, fa inna Allah ta'ala laysa bainahu wa bain ahadin nasabun illa bi ta'ati, annasu ibaduhu wa huwa rabbuhum, yatafadaluna indahu bil afiya wa yudrikuna man indahu bit ta'a, fanzur ila ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalzimuhu falzimhu. Yace ya kai Sa'ad, kada ka rudu dan kaji ana ce maka kawun annabi, kada ka rudu don kaji ana ce maka sahabin annabi. Kai kawun annabi ne ba kawun Allah ba ne, sahabin annabi ne ba sahabin Allah ba ne. Shi Allah bai da dangantaka da kowa banda ta biyayya. Duk mutanen duniya bayinsa ne, shi kuma Allah menene? Shi kuma ubangijinsu ne. Yace ana samun fifiko na lafiya ko wani abu na duniya tsakanin mutane, amma mutane suna samun abin da ke wajen Allah ne ta hanyar yi masa biyayya. Yace shawarar da nake baka, ka duba ka gano abin da annabi ya riƙe gamgam sanda yake da rai, kai ma ka riƙe wannan sai Allah ya taimake mu. Sai ce ina maka nasiha, idan ka je fagen daga ka damu da gyaruwar rundunarka suna yi wa Allah biyayya fiye da abokan gaba, domin in kun gyara tsakaninku da Allah abokan gaba ba su iya cin nasara a kanku. Amma in ba ku gyara tsakaninku da Allah ba, abokan gaba duk yadda suke so ci nasara a kanku za su ci nasara a kanku su karya ku. Yace kuma karka ce ai abokan gabanmu sun fi mu saba wa Allah. Yace sau da dama kai da abokin gabar ya fi ka saɓon Allah, amma kai saboda girman imaninka da nauyin imaninka in ka saba wa Allah ya fi fusata, sai Allah ya ba abokin gaban nasara a kanka. Menene ka'ida? Idan kuna rigima da mutum kuna faɗa, to wanda ya fi tsoron Allah shi Allah zai ba nasara, wanda ya kiyaye dokokin Allah. Amma in dukkan ku kuna saba wa Allah, To annasaru lil aqwa idza lam yujad al atiqa. To wanda yafi ƙarfi shi zai yi nasara idan ba a samu wanda yafi tsoron Allah ba. Kayi zina, arne yayi zina, wataƙila karo ɗaya ma kuke nema, wataƙila ma da arniya kake zina. Inda mutanenmu suka zuba mana da mutunci kenan. Je ka Abuja ka ga abun haushi. Ku tura ɗan majalisa ko sanata ya tare Abuja, bai da lokacin da zai zo ƙauyen su ya ga uwar shi ma, balle gwaggon shi, balle jama'ar anguwa. Amma duk wata professional karuwa arniya a Abuja yana tare da ita. Kaga arniya ta zo da motar miliyan 6, musulmi ne ya saya mata. Me yasa? Zina yake da ita. Alhali limamin anguwarsu in ka zo ƙauyensu keke sifili yake hawa. Ya saya wa karuwa motar miliyan 6. Ban gane ba. Kuna jin wannan ba zai jawo Allah ya turo mana bala'i ba? Kuna jin wannan ba zai jawo Allah ya ba da nasara ga maƙiyanmu a kanmu ba? Je ka Abuja, akwai inda samari ke yin layi, matan manya su zo su rinka ɗauka. Wai samari ne sun yi layi. Kawai matar wani babba, dama bai da lokacin ta, kullum yana can yana shegantaka, sai yana seminar da conference, ta san kuma tsaye da yake a can. Ita kuma ya bata ticket, duk inda za ta je ta zina, ta zina, babu matsala. Shikenan. Kawai sai ta zo inda samari suke sun yi layi, mata suna lallekawa, kowa ta ga wanda ya mata ta ɗauka, ta biya shi kuɗi ya zina da ita. Wata ta fi son ɗan dogo zololo haka mai ɗan siririn wuya, wata ta fi son ɗan gajere ɗan dukurkure wanda ya kama ƙasa, wata ta fi son mai ɗan shayayyen ciki mara duwawu. Haka za ta ɗauko shi ta kai shi Shagalinku restaurant, a haɗa masa abinci mai tsada ya ci, ta kama ɗaki a Sheraton ko a Nafcon ko a Maidugu ko a Agura ko a wani wuri, ta je ya kwana da ita, da safe ta bashi kuɗi ta bi. Washi kuma aikinsa kenan, zina da tsofaffin mata ana bashi kuɗi, aikinsa kenan. Kuma dan shegantaka a cikin wannan ne zai dan har hado in ya zo ya ɗinka wa tsoho sabuwar riga, ya ce baba ga wannan a saka, ya ce Allah sarki ɗan ladi, Abujan nan albarka ne da ita. Kara ta yawan tsoho bala'i bai sani ba. Ko kuma duk mu gama wannan ko muna jira wai Allah ba zai jarrabe mu ba. Duk mu gama wannan sai an turo mana wani arnan kwamishina ya haɗa kai da wani matsiyacin darakta SS da wani abu, an ɗaure barayi gindi, ana ta ta'addanci a kanku, ana wulaƙanta ku, ana tozarta matanku. Ka biyo kan titi a tare ka, a maka wulakanci, a ci zarafinka, a yi abin da aka ga dama. In kai magana ga bindiga AK-47 a bindige ka, da an bindige kuma amma shari'a ce kai ɗan ta'adda ne, shikenan magana ta ƙare. Yanzu abun ban mamaki har an fara bi gida-gida a wasu wurare ana ta'addanci akan mutane. Mu daga hannu mu ta addu'a bata shiga ba. Arne ya zo da tsiya-tsiya sai ya mulke mu, mai ta addu'a mai ta ɗauki ba daɗi, matsiyaci kuma ka ji ya murɗa zaɓe ya haye. Ya aka ya murɗa ya haye? Saboda mu ɗin muna da matsala. A cikinmu akwai mazinata, a cikinmu akwai maciya haram, a cikinmu akwai masu haɗa manja da koko. Ka ji iskanci ba. Wai sai a ɗauko durom guda na manja, sai a ɗebo bokiti uku na koko, sai a juye ciki. Kun san koko yayi kama da manja, bambanci kawai shi ba ja ba ne. Kawai sai a gauraya a gauraya, kawai sai a tada durom ɗaya da rabi na manja, a zo a rinka ɗura wa mutane abin da ana saida musu. Kawai ka je a miya ka gagara gane kanta. Kuma wane ne wannan? Musulmi ne. Ka je ka sha mai a gidan mai, ashe an ɗura ruwa a ciki. Kana tafiya mota ka ta matsala, ka ci fuel pump, ka rasa inda zaka sa kanka. Wani saboda duniya sai ya cutar da kai, baka ji ba baka gani ba. Kuma in ka bincika a ce maka musulmi ne. Musulmi ya murƙushe matan musulmi. Ta ina? Yanzu ku je manyan biranenmu, yanzu da 'yan mata ake yin amfani a kamo gayu a yi luwaɗi da su. Gaye in ka je gari ka bi a hankali. Kawai sai a samu wata yarinya kyakkyawa, Sai ta yi wata shiga fitsara fitsara haka. To su kuma gayu da sun ga irin wannan sai su ɗan latsa. Da ya ɗan latsa sai ta bashi haɗin kai. Ya ta mamaki ya kalli kilas ɗinta. Ya ce to a je ɗakinsa ko a je hotel? Ta ce a su je gidansu. Ya ce gidanku? Banda hankali ne zan je gidanku? Ta ce kai babana baya nan. Ya tafi Singapore da matan gidanmu duka. Ba kowa a gidan ne kaɗai ce. Sai ce ah, no problem, no problem. Shi ya samu banza. Bai san kuɗi aka bata kwangila ta kawo shi ba. Kawai sai ta ɗauko shi ya zo ya samu wani kantame mai gida a buɗe gate su wuce. Ya ga ta sa ki ta buɗe. Gaye ga wani katon falo, ga Chinese carpet, ga leather chairs, ga terrazzo, ga marbles, ga split air conditioners, ga wata matakala ta sha tile tana hawa kwas-kwas, shi ko yana biyowa baya tana takawa yana kirgawa 60, 70, 150, 60. Kawai sai ta kai shi wani makeken falo a sama, a ba shi kujera ya zauna yana daga kai yana kallon POP, bai san zai ga tsiya ba da dadewa ba. Ta ce bari in sauka ƙasa in hauro mana da drinks. Ya ce to shikenan. Sai sa dan kunna masa wani cassette a abin nan a DVD, yana dan kallo wani dan cool music yana girgiza kai, yana ganin fa yau shi ta faɗi gasassa. Tana saukowa ƙasa, dama katin da suka ɗauko ta kwangila suna ƙasa. Sai a bata kuɗinta a sallame ta, ta yi gaba a kulle ƙofa. Yana jiran ya ga 'yan mata ta hauro, sai ya ga wasu irin firɗa firtan ƙatti sun hauro sama. Sai ce kai eh kai ka kawo kanka, kana yin ihu a nan kashe ka zamu yi. Su kawo matsiyaci su tube su kiba shi, su murɗe mai kunne kamar mashin Suzuki, su buɗe masa wuta sai sun farka masa takashi. Ƙarshe ka ga gaye bai iya tafiya, bai iya zama daidai. Ya kai ƙara, to ya kai shi gidan? An gama da shi ko ba gama da shi ba? Gayu. Ko a tuba dan Allah ko a gatsiya. Ko a tuba dan Allah ko a ga bala'i. Yanzu abin da yake faruwa a manyan birane kenan. To abin da zai bata maka rai sai ka bincika ka samu musulmai ne ke aikatawa. Dan me ba za mu shiga bala'i ba? Dan me ba za mu shiga halin kakanika yi ba? A ƙa'ida, in kun kiyaye dokokin Allah ku ne masu nasara. In ba ku kiyaye dokokin Allah ba to wanda ya fi ƙarfi shi ke da nasara. Wannan gwagwarmayar da ake yi a Najeriya, abin da zai taimake mu guda ɗaya ne, mu koma zuwa ga Allah. Wallahi laifuffukan mu su suka jangwalo mana, kuma Allah ba zai gyara mana ba sai mun gyara laifin. Allah shi ya faɗa, ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wa iza arada Allah.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Wa ma asabakum min musibatin fa bima.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم.
Na'am.
فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Lalle Allah bai canja abin da ke tattare da mutane na ni'ima hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da ke tattare da su na yi masa da'a. Ni'imar da Allah ya ba mu ta girma da ɗaukaka da zaman lafiya da arziki da kwarjini, Allah ba zai karɓe ta ba sai mun lalace, mun zama mazinata, 'yan giya a cikinmu, ɓarayi a cikinmu, 'yan cuwa-cuwa a cikinmu, 'yan sharri da maƙarƙashiya a cikinmu, 'yan tsuguna tashi da gutsuri tsoma a cikinmu, 'yan wuru-wuru a aiki da shi. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum.
Allah ya yi wa masu imani alkawari zai tabbatar musu da wannan addinin da ya yarda da shi, ya zama babu addini mai kwarjinin addinin musulunci a duniya. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya ce wannan tsoron da kuke ciki zai canja shi ku zama kun samu aminci. Ku faɗa mu, akwai musulmin da ba tsorace ke ba a Najeriya? In kana kan hanya tsoro, kana cikin gari tsoro, idan ka taso daga wani wuri zaka zo gida, kan hanya a firgice kake. Eh? Ko ka haɗu da barayi a hanya, ko jami'an tsaro ana wani nuna ka da bakin bindiga ana zare ido. In ka shigo cikin gari baka tsira ba, kan hanya akwai 'yan kwanta-kwanta, in ka shiga gida akwai 'yan tashi-tashi. Allah ya ce wannan tsoron in kun yi imani kun gyara ayyukanku zai zama tarihi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Amma in kuna so Allah ya muku wannan, ga sharadi. Allah ya ce ya abuduna ni, su bauta mun ni kadai, la yushriku bi shay'a, kar a hada ni da wani wajen bauta. Kenan dole sai kun riƙe tauhidi, sai an gyara aqida, sai an gane Allah, sai an riƙe Allah, sai an gane Allah, an riƙe wa? An riƙe Allah. Ba zan manta ba, a Sokoto muka yi wa'azi, aka ce saki Shehu kama ubangijin Shehu, Sokoto za ta kama da wuta. Saboda na ce a kamawa, to shi Shehu ba Ubangiji ya riƙe ba? Akwai sanda Shehu ya taba zuwa zai tuntube ya kira sunan wani? Sunan wa Shehu yake kira zai tuntube? Sunan Allah Shehu yake kira. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko akwai da Shehu ya tuntube zai faɗi ya ce ni? Da suna ne da ba haka zai faɗa ba? Sai ya ce me? To amma wa ya kira? To da me ku ba za ku kira Allah ba ku koyi da Shehu? Sai mai magana wani yazo yana fiki-fiki da ido, yana dole a kaɗaita Allah da bauta, dole a riƙe Allah shi kaɗai a bauta mashi, dole shirka a ƙaurace mata, a tsarkake ta. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce wa man kafara ba'da zalika, duk wanda ya butulce wa Allah bayan wannan, fa ulaika humul fasiquna, wa inna su suka fita daga da'a wa Ubangiji. Kai, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki musulmai. Na ce abubuwa guda biyar, na yi magana akan huɗu. Azra'ilu lokaci kuma tun ɗazu ga yana a baya na yayi ƙiƙam haka nan. Ya mu tashi? Matasa yaya? A ci gaba da wa'azi? Hatta madalai fajar. Kai, duk matashin da ya shirya a ci gaba da wa'azi ya daga hannu ya ce Allahu akbar. A saurara, a saurara. Kun manta ba mu kaɗai yana nan ba, muna tare da shugabanni. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Abin da ban sha'awa, ana wa'azi ga mu talakawa ga kuma shugabanni da sarakunan mu tare da mu. Wannan ita ce tafiya ta addinin musulunci. Ɗazu da muka shiga fada na ga abun ban sha'awa. Muna shiga, mai martaba sarki kuma sarkin yaƙin daular Usmaniya gaba ɗayanta ya miƙe, ya miƙo mana hannu yana gaisawa da kowa da kowa. Ya ce maza ku zauna, muka zauna. Zai fara jawabi ya ce takwarana, sai a lokacin na gane ashe sunanmu ɗaya. Da Allah wata ranka jefa da wani sarki da ya sha bid'a ya ƙoshi, wanda ya kai darajar wannan sarkin ka ga ikon Allah. Wallahi ko sallama baka isa kai ba, balle ka ba sarki hannu a gaisa. Kana shigowa da ka ce assalamu alaikum, kawai wani bafade sai ya fara murɗa gashin baki, ya ce wannan rashin kunyar har ya fara isowa nan, nan ake sallama. Su Malam Abubakar Giro sun je wata fada suka yi sallama. Kai Malam Giro kai izala zalla, kai kana shigowa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kawai sarki ya ce a'a a'a, yanzu wannan rashin kunyar da rashin ladabin da ake faɗa mana a waje ake ba da labari har ya iso cikin wannan fada. A nan fada za ka zo ka ce assalamu alaikum, sallah ka kammala za ka ce assalamu alaikum. To.
To saurara ka ji, nan ba a sallama, ba wurin sallama ba ne. Waziri tashi kwatanta masu wadda ake yi. Sai waziri ya miƙe ya ce kai ku kalli yadda aka yi an taho gaida sarki. Waziri ya baje riga sai ya faɗi ƙasa kwatsam kamar an tuntsuro shi daga sararin sama ne. Na faɗa muku sunna ta shiga fada. Ta shiga ina? Fada an gama. Dama abin da suka gada ke na wajen Shehu Dan Fodiyo. Abin da Shehu ya ce kitabu wa sunna ala fahami salafi salih. Nan Shehu ya tsaya, shi yasa muka tsaya a wurin. Kana tabawa mu ɗauko maka magana Shehu mu maka saitin hamma da gyaran kafireto. To za mu takaita a nan guri. Wannan gari na Binji Allah ka ƙara masa albarka. Wannan jiha ta Sokoto Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka zaunar da ita lafiya. Masu son kawo musifa da tashin hankali a Sokoto, in masu gyaruwa ne Allah ka gyara su. In ba masu gyaruwa ba ne Allah ka mai da bala'in su akan su ka kare Sokoto. Duk inda tashin hankali ya shiga a Najeriya yana da sauƙi akan ya shigo Sokoto. Saboda Sokoto ba ta Sokotawa ce kawai ba, ta musulman Afirka ne gaba ɗaya. Domin nan ne daula Usmaniya cibiyarta wacce Shehu Usman Dan Fodiyo ya ainihin wato kafata. Kwanaki mun je wani wa'azi wani gari Toro a jamhuriyar Nijar. Shehu ya zauna a wannan garin har masallaci ya gina a garin. Har masallacin da Shehu ya gina da kanshi sai da aka yi. A cikin ina? Toro, can cikin kadawa a jamhuriyar Nijar. Amma ina ne headquarter cibiya? Nan ne headquarter cibiya. Shi yasa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka kara masa lafiya, ka kara wa rayuwarsa albarka. Idan ya ba da sanarwar ganin wata, gaba ɗaya ahlus sunna na Afirka ne suke ɗaukan azumi. Da an ce ranar 29 ga Shawwal ta zo ko na abu mai kama da haka, mun rinka samun wayoyi kenan daga ƙasashe. Yaya mai alfarma ya ba da sanarwa? Saboda ba shi suke kallo ba, kujerar da yake zaune suke kallo. Kujerar ta waye? Ta Shehu Dan Fodiyo ne. Saboda haka duk maganar ta fito daga wannan kujera, Afirka gaba ɗaya ahlus sunna muna girmama ta. To Allah ka zauna da Sokoto lafiya, Najeriya ma ka zauna da ita lafiya, jihohinmu Allah ka zauna da su lafiya. Allah ka tsare mu daga masu yiwa musulunci sharri da 'yan kafar angulu. Wanda ya matsa musulunci sharri, ya Allah ka ɗan ɗebo bala'i ko cikin kwankwalati ka zuba mashi. Mai 'yan malfa Allah ka sa ya musulunta. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tasbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik
ختامه مسك.
wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة.